Alaikum guys, barka da safiyar, fatan mun tashi lafiya. Faka faka Wave Wallet suna ba da wani kyautan USDT wanda already yanzu haka nan na samu update din. So randomly suke bayarwa. In dai har kana yawan mining ɗinsu, za ka iya samu wannan mining ɗin wanda na muku bidiyo a kansa kwanaki. Na ce duk wanda ke buƙatar gas fee ya sai gas fee ya tura a ciki na $1 ko rabin dala, rabin dala dai zuwa sama. At least dai ka sai $1 a shawarce gaskiya. So abin da muke sayarwa, idan kana so zan iya sayar muku. Ina sayar da $1 a 1,550. Shi one Sui ɗin kenan. Kun ga balance ɗina a nan, ga na Sui ɗina. Kuma transfer ta nan gurin wallahi ya fi Trust Wallet sauƙi. Tunda kusan dama wallet ce mai zaman kanta akan blockchain ɗin Sui. Wallahi transfer nan ya fi na Trust Wallet. Kaga nan gurin kana taɓa gurin transfer nan, wallahi kana pasting ɗin address, kana choosing ɗin coin ko, wallahi kana sakawa da ka danna transfer nan, yadda ka san me zan ce maka, kamar ka tura kira waya ɗaya ta tafi, haka zaka kalli kawai sun nuna masa successful sharp sharp. Kuma kana wallahi kafin ka dawo ka buɗe wallet ɗinka ya sauka. Jahilin sauri ne da su kamar na hauka. Da ai mafi yawa wanda nake ta tura muku nan a Trust Wallet ne na kai shi na ajiye. Amma da ni transfer sau ɗaya a nan da na kalla na ce a to na daina ajiye wannan Sui ɗin na ma akan Trust Wallet. A nan yanzu nake ajiye shi. So da haka duk wanda yake so $1 nashi 1550 ne. Wannan na san ba kowane ɗan baiwa bane zai iya. Masu neman free money ba za ku iya ba. Amma duk wani ɗan crypto na san zai iya wannan mining ɗin. Ok, muna shiga pre-sale ma mu ajiye kuɗin mu a fito ba mu samu riba ba sai loss. Balle irin wannan da za mu sa just $2, $1 mu gathering ɗin utility token irin wayannan. So gaskiya zan ba mu shawara mu tara shi. Wannan dai wallet ce, decentralized wallet mai future. Na kuka duba ga gurin storing ɗin tokens, ga nan storing ɗin NFT. Ok, kamar yadda kuka san kowace decentralized wallet. Ok, so abin da zan nuna mana yau shine yadda za mu samu wannan free USDT da suke bayarwa. Kar ku manta ga dai balance ɗina $3.3, and then ga kuma Sui ɗina, ga kuma adadin Ocean da nake da shi 976, ga kuma gurin claiming wanda shine za mu shiga a yanzu. Ok, so idan ka shigo nan gurin, na farko nan gurin shine gurin boosting ɗin hours. Nan naka ga a 22 hour naka yake. To za ka dinga boosting ɗin shi. Za ga na farko za su karɓi guda 20 su mayar ma 3 hours, and then za su karɓi guda 40 su mayar ma 4 hours, and then za su karɓi guda 60 su mayar ma shi 6 hours, and then za su karɓi kusan guda nawa ne su mayar ma. So na yi boosting ɗin sama da kusan 500 kafin na samu na kai 24 hour. Yanzu duk 24 hour nawa yake tsayawa. Ok, nan kuma shine wani level ɗin gudu ne na mining ɗin. Shi ma kun kalli first abin da na san kusan guda 40 na yi, na zo na kusan booster da kusan guda 120. Kai na ƙona abin nan ya kai guda 1000 ina ganin a wannan boosting biyun kawai. Yanzu wannan last stage ɗin shi na sa guda 2000 ma kafin su booster mun, su ƙara min speed ɗina da 0.8 da 2.5 per hour. And then nan gurin shi ma gurin boosting ne. Nan gurin kaɗai ya ci min kusan dala 8 zuwa nan gurin. Ka je ka duba naka ga adadin Sui da zaka ba su. Wannan Sui ɗin ne, ba coin ɗin Sui ɗin na 115 ɗin nan shine adadin, ka ga adadin da zaka ba su su booster maka ya zo wannan gurin. So ku kuke ɗaukan abun wasa. Mu mun san project mai kyau, in muka gan shi muna iya zuba kuɗi mu yi shi, ba ma sai abu na maganan box ɗin nan. Kuma ku dinga dubawa, idan ba ku claiming na nan gurin ba, ku zo ku yi claiming naku. Already za ku ga na yi claiming ɗin nawa. Okay, so idan da za a inda za a samu free dollar shine nan gurin inda kuka kalli balance ina yi ja. In dai naka yi wannan jan, to ka zo ka taɓa kan gurin. Za ku kalli nan gurin abin da suka nuna maka: "Match Ocean object. Do you want to match your Ocean object?" Sai ka danna yes, confirm. So kana danna confirm nan, za ku kalli abin da zai faru. So amma sai naka yayi ja fa, kamar yadda gana wannan yayi ja nan. So dole sai yayi ja. In bai jan nan ba kuma, kar ka tambaye ni wani hanya zaka bi ya ja. Ni ma kawai gani ne balance din yayi ja. Ban san ko wani activities, yawan activities da nake yi ne a ciki yasa suka bani wannan, suka sa abin din yayi ja din, ko kuma menene, ban sani ba. Amma dai definitely in dai ka ga naka yayi ja, to ka zo ka taɓa kan shi, ka zo ka danna wannan confirm din, ka jira ka ga abin da zai faru. Okay, so kamar yadda kuke gani, za ku kalli su ce "Successful merge objects." Okay, so bari mu ga mene ya karu daga nan. Dai balance ina ban ga alama ya karu ba. Okay, amma idan muka dawo za ku kalli sun kara mun kusan 1 point something dollar. Da ku kalli ɗazu balance ina, kaɗan dawo da bidiyon baya, za ka kalli balance ina 3 point something dollar ne, amma yanzu sun ƙara mun Sui ɗina koma 4 point something dollar. Okay, to kenan yanzu duk lokaci zuwa lokaci za su ke bamu irin wannan. So ban sani ba dai, a yanzu dai kun ga ya dawo blue ɗin shi. A duk lokacin da sake samun wannan jan, to tabbas an min kyautar Sui kenan. So na tabbata yanzu kusan dala 1.5 suka bani a nan gurin. Dala 3 ne ina ganin da point 3. So gashi kusan dala 1.5 suka bani. So dala 1.5 equivalent to kusan ₦2,500 suka bani a yanzu. So definitely idan har kana yi, so ka je ka duba ma, maybe ka sami Sui ɗin ma da zai ishe ka gas fee. Ok, Allah ya sa mu dace. Wannan dai shine dan update da zan ba mu. Sannan idan mutum zai sayi Sui na gas fee ɗin shi, ok, muna sayar da shi a kawai kamar magana a DM ko a Telegram ko a WhatsApp.
And then kawai in ka shiga, bari sa muku account na wanda za ka yi payment ɗin a cikin group, bari in ɗora muku shi. Saboda in ka shigo kawai ka ɗauki account ɗin ka yi min payment. In ka fi min payment, ka ɗauki screenshot ɗin payment approve ɗinka ka tura mun, wanda idan na kalla na kalli sunanka da YY ɗinka, kawai sai ka dropping min wallet address. Ok, ina so a yi abin a maturity. Idan ka gani yes kana so ka sai Sui ɗin, ok, kawai ɗauki account number ka tura kuɗi. In ka tura kuɗin, ka screenshot na proof of payment naka, sannan ka zo ka samu a DM ɗin, sannan ka copy wallet address ɗinka na Sui ɗin, shi ma ka zo ka drop min. Kawai yanzu ina buɗewa na kalli komai da komai ka shirya min, kawai in ɗauki hotonka na duba. In na je na duba cikin account ɗina, yes, ga payment ya shiga, kawai zan ɗau wallet address ne ko baka online in tura maka kuɗinka cikin wannan Sui wallet ɗin naka. Ba wai sai ka yi payment ka zo ka sa min ka ce ka yi payment, sai ka ga na buɗe sannan ka zo ka ce za ka wallet address ba. A'a, kawai abun nan ana yin sa ne mature. Da ka zo ka kalli payment detail, ka ga kana sha'awan za ka siya, ɗauki payment detail kai payment. In kai payment, ɗauko screenshot ɗinka na payment ka zo ka sa mutum a DM, ɗauko wallet address ɗinka ka sa, kawai ka jira shi. Da ya zo ya buɗe komai ka gama masa confirm, shi kuma zai maka payment ne. Ok, haka ake. So wannan shine OPay account ɗina da za ku sa kuɗin duk wanda yake so ya siya. Ok, zan iya siyan, ina ga ko na $20 ne na ƙara sa a cikin wallet ɗin, saboda na san za a iya samun mutane da yawa. Ok, so bari rubuta payment detail ɗin. OPay account 68734994. Ok,